Amma ya zama wajibi lallai mata ku shiga taitayinku. Idan kin san mutum ba auren shi zaki ba, ke ma ki zo ki karantar da shi soyayya, ki sa ya fada yana son ki, ki sa ya fada ya bar wasu al'amura ko ya bar wasu abubuwa ke yake ganin kuma ya tabbata auren ki zai, amma ashe ke akwai abin da kike so ki zuƙa, akwai abin da kike so ki kwankwada a garin shi, a'a, akwai wanda kike so zaki aura daban. Wannan kina bata masa lokaci ne don wani dan buƙata abin da yake so, ko kawai dai daɗi soyayya, daɗi samari, ni na tara samari. To ke ma ki san ƴaƴanki suna nan zuwa, abin da kika yi sai an miki.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Yau cikin ikon Allah rana ce ta Juma'a da muke gabatar muku da wannan ƙayataccen shirin namu na Wasulhu Khair. Shiri ne da yake kawo muku ababen da suka gabata a makon jiya da kuma abubuwan da suka shigo mana baƙi a wannan gida na Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya sa mu cikin wa yardaddunsa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tsokaci ne ko kuma in ce bayani ne ga abin da muka ɗaukan kanmu muka ce za mu yi, wanda muka ba da lokutanmu a kan wannan lamari. Ba wani ya sa mu ba, mu ne muka sa domin manufar da take cikin zuciyarmu wanda Allah Subhanahu wata'ala shi kaɗai ya sani. Babu yadda za a yi, ina maimaita kalmar nan kullum, babu yadda za a yi ka zama tantirin mayaudari, babu yadda za a yi ki zama tantiriyar mayaudariya, wai kuma ki ce kina son ki gama lafiya, wai kuma kina son ke ma 'ya'yanki kar a yaudare su. Mustahil. Menene na ɓata ma kanka lokaci? Ka san ba da gaske kake ba, ka je ka ɓata ma kanka lokaci dai na farko kenan. Ba ka da aikin yi ne? Kai ɗan zauna gari banza ne? Ko ɗan kashe wando ne kai? Kai ba ka da aikin yi sai dai ka je ka samu wannan ka ɓata mata lokaci ka yaudare ta, ka je wajen wannan ka ɓata mata lokaci ka yaudare ta. To ka jira sakamakonka, kuma duk abin da kai za ka gan shi. Ya zama wajibi ka tuba, ka gane cewa wa'annan yara da ake cewa za a aurar da su suna son aure, ba kuma wata hanya ba ce da aka buɗe ta yadda za ka je ka yi amfani da wannan damar ka biya ma kanka buƙata. Ko mun daren daɗewa in baka da mata za ka yi, ko mun daren daɗewa idan ba ka aure ba za ka haihu ba za ka haihu. Abin da kai ma 'yar wani sai an ma 'yarka. Saboda haka ya zama wajibi mu natsu mu gane abin da yake mana ciwo. Idan aure za ka yi, kai magana aure. Idan an daidaita Allah ya sa matarka ce kai aure. Idan ba aure za ka yi ba, ka ɓata ma kanka lokaci, ka ɓata ma yarinya lokaci, ka ɓata dangantaka da zumunci da ke tsakaninmu. Wannan kenan. Sai su kuma matan, so da yawa za su ce suna son aure. So da yawa za ka haɗa su da wanda kake ganin ka yadda da amincin shi, da bincikensa, da mutuncin shi, da addinin shi. So da yawa su kuma wasunsu ba wannan suke kallo ba. Akwai abin da yake ransu, akwai abin da suka ƙudure wanda ba wanda ya sani sai Allah. Amma wannan abin bai fitowa sai lokacin da ka haɗa su da wanda kake ganin ya dace. A lokacin da yake su kwakwalwarsu ƙarama ce, sai ka raka jin wasu ababe suna fita, wasu bayanai guragu
Wasu lankwasassun hujjoji suna fita. To ashe dama ba da gaske kike ba? Dama ba auren kike so ba? Shi yasa muka ce ki ɗauki aure ibada, za ki zauna lafiya. Ka ɗauki aure ibada, za ka zauna lafiya. Idan kika ɗauki aure wata ƙawa ce, wani kayan gabas ne na jin daɗin a ragwargware a tallare a duniya, to iyakacin shi nan. Sai Allah ya haɗa ki da ɗan duniyan, kuɗin da yake da shi baki san wani irin kuɗi ba ne, ƙamiya-miya na haramun ne ko na waye ko na mawaye, ke ne mai kuɗi. Sai ki je ki samu abin da kika samu, ba biyan buƙatar duniya, ba biyan buƙatar lahira. Domin dama auren kin gina shi ne kan wata manufa, ba kin gina shi ba ne kan Ƙur'ani da hadisi, ba kin gina shi ba ne saboda zamantakewa ne zaki na ibada. In ba haka ba, me ya kawo ni ba zan auri sai mai kaza ba, ni ba zan auri sai mai kaza ba? Mutum da rufin asirinsa, da sana'arsa, da ibadarsa, da kamalarsa, bai miki ba wani abu ki hange, to ki tsallaka idanki, ki warware idanki, ki hango ma wanda zaki hango ma kanki. Wannan tsinannen kwaɗayi naku, subhanallah, kun san ina tsini wannan jarababban kwaɗayin naku, wallahi sai kun rage shi. Mu talakawa ne, idan kuna son mu, ku aure mu a bisa sharaɗi da abu uku. Na farko, za mu iya riƙe kuma biya muku bukatunku na aure da na rayuwa daidai gwargwado. Na biyu, ku aure mu saboda yadda muke kula da addini, yadda kuma muke jin tsoron Allah daidai gwargwado. Na uku, ku aure mu saboda dama wannan auren an ce muna da dama mu auri mace fiye da ɗaya, fiye da biyu, fiye da uku, har zuwa huɗu. Na huɗu kuma shine na farko, ku aure mu saboda Allah. Mu talakawa ne, ba masu kuɗi ba ne, rufin asiri ne. Na ga zan iya ƙara aure, ina da abin da zan ƙara aure, zan aure ki. Ba zan iya ƙara aure ba, banda abin da zan riƙe ki, in ƙyale ki. Wannan shine mutunci, wannan shine wato dantitantaka. Wannan abin da kullum ake faɗa kenan. Idan ba mu cire wannan abin a cikin al'ummarmu ba, kullum muna nan jiya yau. Ga sunan kullum ƙara samun masu son auren ake, kullum kuma samun an haɗa su, amma sai ka ji wasu abubuwa marasa daɗi suna biyowa. Wannan muna yi ne saboda sauke uzuri da kuma ba da dama ga duk wanda ya ce yana da buƙatar aure, mu gaya masa ga yanayinmu, ga yanayin sharɗanmu, kuma mun faɗa mun ƙara. Idan muka haɗa ka da mace, ka je kai abin da ba shi muka sa ka ba, Tilawa TV ba ta kallon ka. Ba mu da CCTV, amma Allah subhanahu wataala yana da CCTV. Duk abin da kai Allah zai ganka, kuma wannan ya rage naka, ya rage naki, ya rage nashi. Sakamako yana wajen Allah. Mu dai mun yi abin da za mu iya yi na zahiri, mun ba ku guri. Wannan shi ne abin da muke ta magana a kai, amma ya zama wajibi lallai mata ku shiga taitayinku. Idan kin san mutum ba auren shi zaki ba, ke ma ki zo ki karantar da shi soyayya, ki sa ya fada yana son ki, ki sa ya fada ya bar wasu al'amura ko ya bar wasu abubuwa ke yake ganin kuma ya tabbata auren ki zai, amma ashe ke akwai abin da kike so ki zuƙa, akwai abin da kike so ki kwankwada a garin shi, a'a, akwai wanda kike so zaki aura daban. Wannan kina bata masa lokaci ne don wani dan buƙata abin da yake so, ko kawai dai daɗi soyayya, daɗi samari, ni na tara samari. To ke ma ki san ƴaƴanki suna nan zuwa, abin da kika yi sai an miki. Wannan shine abin da muke faɗa. Nasiha ta kenan ta yau ga janibai biyu, ɓangaren mata da ɓangaren maza. In ka san ba aure za ka yi ba, don girman Allah ka fara. Idan kin san baki tashi aure ba, dan Allah kina da wanda zaki aura, ke kin sani, amma kika zo kika bata masa lokaci, kika zo kika sa ya soki soyayya shi ta shiga. Kun san so kuwa? Kun san me ake nufi da soyayya da ƙauna idan ta shiga zuciya? Yanzu ne ma ba abin ya rage saboda tattalin arziki ya ƙasa, saboda yanzu kowa ta kan shi yake. Amma lokacin da ake soyayya, ko kun har yanzu ana yi, kar ku sake ku ta samu mutane soyayya kuma ba san su kuke ba, yaudarar su kuke. Wallahi Allah ba zai baku ba. Ina fatan ku fahimce ni. Allah shi muna albarka, Allah shi shiryar da mu, ya ba mu mata na gari. Wanda ba su da mata, Allah ka ba su na gari. Wanda suke da shi suna da niyyar ƙari, Allah ka ba su na gari. Mata zaurawa da suke son su yi aure, ya Allah, Dan tsarkin sunayenka da ƙudurarka da iradarka, Allah ka fito musu da mazaje na gari. Allah, mata suna son za su yi aure, zawarawa da 'yan mata, Allah ka kawo musu mazaje na gari masu tsoron Allah, wanda suka san haƙƙin aure, wanda suka san darajar iyayensu, wanda suka saso da tarbiyya, wanda suka san menene auren. Ka ba su masu arziki, ka ba su masu wadata, ka azurta su da su da mazajen nasu gaba ɗaya. Tilawa TV tana muku fatan alkhairi. Allah ya sa mu sallar Juma'a lafiya. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma assalam.